Idan an ce ka tsaya ka yi wa matarka yanda za ta ji daɗi, ka ce kai ba haka ba, wai kai boss ne a gida. Ai idan ana maganar rayuwar aure ba a maganar wani boss. Rayuwar jin daɗi, rayuwar da za ka bata ta ji daɗi, kai ma ka ji daɗi, rayuwar da za ka saka mata sirrinka a cikin jikinta, to na me za ka wani haɗa girar sama da ta ƙasa? Ɗan uwa, ka tsaya idan baka iya ba wa matarka daɗi ba, ka tsaya ka koya. Ai ba kowa iyawa ya ba, ba da iyawa aka haifi kowa ba. Kuma duk namijin da ka gani a gida, idan yana neman wannan harkar, duk wani cin kununsa da cin maganinsa sai ya sauke kai tukunna, in dai yana so ya ji daɗi. Amma kai akan me matarka tana so ta taɓa ka ta yi maka wasa, sai ka wani ci magani, ka ci mar, ta kasa yanda za ta yi maka ka ji daɗi, kai ma kuma ka kasa yanda za ka yi mata ta ji daɗi. Sai dai kawai ka hau kanta burbur kawai kana kawowa, kai dai ka miƙe ka tashi. Ba ruwanka da ta ji daɗi ba ta ji ba, ba ruwanka da taɓa mata nan, ba ruwanka da taɓa mata can, ba ruwanka da lasan mata nan, duk ba ka iya ba. Kuma ka ce wai za a so ka? To mace babu abin da take so a wannan fannin illa ka tsaya ka taɓa mata ko'ina na jikinta, ka tsaya ka yi mata abin da za ta ji daɗi sosai. Amma ka tsaya kana cin magani, duk abin da za ka yi wa mace, in dai a wannan fannin baka biya mata buƙata ba, to tana ganin ka da kai da babu duk ɗaya, saboda baka biya mata buƙatar ka. Ga wani sirri daga gare ka, ɗan uwa, wanda baka tsayawa ka taɓa matarka. A duk lokacin da za ku yi mu'amalar aure, idan za ku yi wasa da ita, ka ɗau lokaci, wani wasan ma bai iya ba, inda zai taɓa mata bai iya ba. Ka ɗau lokaci kana shan nononta, ɗaya a bakinka ɗaya kuma a hannunka kana murza mata. Ka ɗau kamar minti 30 ko fiye da awa ɗaya a kan nononta, ka murza mata, ka lailaya mata, ka sha mata, ka ɗan ciza kaɗan, haka dai duk ka lagutsa kan nonon, ka mulmula shi, ka luguguyta shi, kai duk wani abu da ka san a kan nonon nan in kai mata, saboda sha'awar mace a kan nononta yake. Kana fara taɓa mata shi, za ka ga yadda za ta kiɗime, za ka ga yadda za ta fara yin licking, za ka ga yadda gabanta zai fara zubar da ruwa. Amma kawai ka zo bara-bara, kawai ka ɗan taɓa ta shi kenan, ka ce ta kwanta, ka cire wandonka. Wani ma wandon baya cire shi, sai dai ya bar shi ya ɗan zame shi, wai a haka zai ci mace. Ta ina baka buɗe jikinka ba ka gwale, ita kuma ta zauna ta buɗe maka ƙafafu, kawai ka zuba mata jarabarka a cikin gabanta, ita kuma baka fitar mata da nata ba. To idan ka bi wannan shan nonon nan a iya shi kaɗai, ɗan uwa, za ka ga yadda matarka za ta diririce. Bare ka haɗa mata da lasar gabanta, ka haɗa mata da sosa mata mararta da tsakankanin cinyoyinta, ka ga yadda za ta haukace maka, ka ga yadda za ta diririce, ka ga yadda za a ringa kula da kai. Idan ka fita za ka ga tasa-tasai da kiran waya, yaushe za ka dawo, yaushe za ka shigo cikin gida. Wannan ita ce rayuwar aure. Ka bi wannan season ɗin, ka bi wannan topic ɗin a yau ɗin nan, ka je ka gwada wa matarka, ka ga yadda za ka ga soyayya.